Tatsuniyar wani telan mata mai cike da al'ajabi. A cikin wani ƙauyen dajin duhu, ƙauye ne mai cike da tarihi da kuma sirrika. A wannan ƙauyen da akwai wani matashin saurayi mai suna Baba Tela. Ba wai tela ba ne kaɗai, a'a, mutum ne wanda ya yi matuƙar iya zane da yankan kaya, har yana iya fassara hali da sirrin mutum ta hanyar kayan da mutum yake zaɓa. Baba Tela mutum ne mai matuƙar tsafta, dogo ga fara'a, amma akwai wani abu a tattare da shi wanda ba kowa ne ya sani ba. Yana da wani tsohon littafin asiri wanda kakansa ya bar masa, wanda yake koya masa hargitsi da kuma jan hankali na yin rikici a kan 'yan mata. A ranar Litinin, yayin da gadar kasuwa take cika da mutane, wasu sababbin 'yan mata guda uku suka shigo ƙauyen wanda suka fito daga cikin birni. Sun zo karatu ne a makarantar gwamnati da ke kusa da ƙauyen. Kamar yadda aka saba, 'yan mata suna son gyaran kaya, kuma aka ce musu da akwai wani tela wanda ya isa a ƙauyen, Baba Tela. Su Zulaihat da kuma Maryam da Jamila ne suka fara zuwa. Kallon farko da Baba Tela ya musu, ya bayyana wani abu daban a fuskarsa. Ya zuba musu ido kamar yana karantar su. "Ina kwana, Baba Tela," cewar Zulaihat da murmushi. Baba Tela ya ce, "Lafiya lau, yaran zamani, kuna son kaya ne ko kuma kuna so mu gyara zuciya?" Ya faɗi hakan yana murmushi kuma cikin nutsuwa. To, daga nan ne fa turka-turka ta fara. Kowacce daga cikinsu tana jin shi kamar ya fi kowa ɗanɗano, yayin da Baba Tela yake yin wasa da tunaninsu ta hanyar zanensa da kuma salon yadda yake sarrafa alƙalamin zane. Amma a ƙarshen wannan bayani, Baba Tela ya buɗe littafin asiri yana faɗin, "Na san wace ce za ta iya jure sirrina, amma sai na tabbatar kafin in buɗe zuciyata." Bayan sun bar ɗakin aiki, Baba Tela kowacce daga cikinsu tana jin wani irin abu a zuciyarta, ba kamar yadda suka saba yin magana da maza ba. Wannan tela ya danne musu zuciya ne da irin wani salo mai ban mamaki. A ranar da aka gama gyaran kayansu, suka dawo kuwa domin ɗaukar kayansu. Sai Baba Tela ya ce musu, "Na ba kowane kaya zane mai ma'ana. Idan kun fahimta kun gane kowacce a tsakaninku." Zulaihat ta fara buɗe nata, wani iriyar rigar atamfa ce da aka yanka ta da wani irin salo mai matuƙar kyau, amma akwai wani ƙaramin alamar tauraro a gefen hannu. Maryam ta buɗe tata ta ga zane mai kamar igiyar ruwa a gaban rigar. Jamila kuwa nata kayan sun fi na sauran kyau, amma a bayan rigar da akwai zuma da kuma namijin zuma a bayan rigar suna shawagi. Suka kalli junansu da mamaki, Zulaihat ta ce, "Wannan telan yana da wata dabara wallahi, wannan ba kawai gyaran kaya ba ne." Su duka uku suka yi mamakin yadda kowacce ya bambanta ta da wannan irin alama haka, kuma kowacce daga cikinsu tana jin kamar wani abu ne yake faruwa da ita tun ranar da suka haɗu da Baba Tela. Sai dai akwai wani yaro ƙarami wanda yake taimakawa Baba Tela a wajen yin aiki. Sunansa Iro, yana lura da irin halin da matan suka shiga, yana jin tsoron wani abu. Wannan sabon lamari yana ƙara rikicewa na idan har asirin Baba Tela ya tonu, ba kowa ne zai ɗaga masa ƙafa ba. Da dare ya yi, Baba Tela ya ɗauki wannan littafi nasa, ya buɗo wani shafi da bai taɓa ma karanta shi ba. Ya karanta da ƙaramar murya, "Zuma, ruwa, tauraro, ɗaya daga cikinsu ce mai ikon alamar da zan ɗauka." Yana faɗar haka ne ba tare da jin tsoron wani abu ba. Wannan sabon lamari yana ƙara rikicewa. To mai sauraro, shin wace ce a cikinsu za ta fahimci asirin Baba Tela? Kuma me asalin kayan da ya yayyanke musu? Ranar Juma'a rana ce mai ɗumi a kasuwar ƙauyen. Ana ta hayaniya, mutane suna siye da siyarwa. Amma Zainab, Zulaihat da kuma Jamila suna cikin ruɗani da tunani gami da rigunansu. Kowacce daga cikinsu tana ƙoƙarin gane me ma'anar wannan alamar da yake cikin rigarta. Sai Jamila ta fara bincike, tana cikin wani hali mai matuƙar sha'awa da ɗan ɗaukan hankali fiye da sauran 'yan uwanta. Ta je wajen wata tsohuwa mai sai da kayan maye a wajen ƙauye, wadda aka fi sani da Inna Fatsima. Sai ta ce da ita, "Inna, ki kalli wannan tabon da yake bayan rigata, shin ko za ki iya gaya min na mene ne?" Tsohuwa ta ansa ta duba, ta kawo shi kusa da idonta. Sai tsohuwa ta ce, "Wannan zuma da ƙuda kenan, wannan alama ce ta jarumta da kuma jarrabawa. Duk mai irin wannan zane yana sa abubuwa su same shi, ko alheri ne ko kuma masifa.
Jamila kuwa ta ɗauki wannan magana da tsohuwa ta faɗa mata da gaske. Ta fara lura da cewa tunda ta fara sa wannan riga mutanen gari suka fara kallonta da wani irin yanayi, maza kuwa na ƙoƙarin jan hankalinta, mata kuwa suna tsare ta da idanu. A gefe guda kuma Zainab ta shiga damuwa saboda tana mafarki da wata tauraruwa da haskenta yake raguwa da daddare. Tana ji kamar wani abu yana shirin faruwa da ita, wani abu mai ƙayatarwa da kuma haɗari. To mai sauraro, shin Baba Tela kuwa yana ci gaba da karanta littattafansa da daddare? A wannan daren kuwa wani abu ya faru. Fitilar da take ɗakin Baba Tela ta faɗo ta ƙone. Sai wani shuɗi-shuɗin haske ya fito daga cikin littafin. Sai ya yi magana ta hanyar sauti mai daɗi, ya ce da shi, tuni jarabawa za ta fara, ɗaya daga cikinsu ta tashi, ɗaya za ta rushe ɗaya, kuma ɗaya za ta ɓace. Sai ga Iro, yaron Baba Tela wanda yake taya shi yin ayyuka, ya ji wannan magana da wannan haske ya gaya wa Baba Tela. Tuni tagar da yake kusa da ita sai ta buga. Baba Tela ba kawai tela ba ne, da wani abu wanda ya fi haka. Kuma waɗannan 'yan mata guda uku sun shiga tarko wanda ba su san ko zai kai su ga nasara ba, ko kuma ya kai su ga halaka ba. To mai sauraro, shin wacce ce daga cikinsu za ta fara shan kaye? Kuma me kake tunani akan wannan littafin da Baba Tela yake ɓoyewa? To mai sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Saboda yanayin lokaci, a nan za mu dakata muku da wannan labari namu mai albarka, wanda muke kawo muku yanayin yadda take kasancewa tsakanin Baba Tela da kuma 'yan mata guda uku, da Jamila, Zulaihat da kuma Zainab. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin ci gaban yadda wannan tirka-tirka za ta kasance a tsakanin Baba Tela da kuma wannan 'yan mata guda uku. Sannan kuma kada ka manta mai sauraro, ka danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ka kuma danna mana like, sannan ka yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo maka. To mai sauraro, a nan zan ce maka mu haɗu da kai a cikin sashe na biyu na labarin.